Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مساكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لقد كان لسبإ في مساكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. Da aka ambaci ƙarshen surar da muka fito, inna atana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Yan wuta suka ce abin da yasa muka fada cikin wannan hali, mun biye wa shugabanninmu ne da manyanmu, fa adalluna sabila, suka ɓadda mu, suka raba mu da hanyar Allah. To kada mutane su yi zaton dukkan shugabanni da dukkan manya masu ɓatarwa ne, a'a ba haka ba ne. Akwai waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, akwai waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, akwai amma masu gode mini a cikin bayina in ji Allah ‘yan kaɗan ne. To yanzu za a faɗi waɗanda suke an musu ni'imar su ba su gode ba, su kuma yaya aka yi da su don a yi izna da lamarinsu, kamar yadda Ubangiji yake cewa a cikin suratu Ibrahima, wa istazin rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To za mu yi maganan waɗanda suka aka yi musu ni'ima suka butulce mu ji yaya suka zama. Shine aka ce laqad kana li sab'in fi masakinihim aya, akwai ayatu wani abun mamaki li saba'in ga mutanen Saba. Laqad kana fi masakinihim, a wuraren zaman su a garurukan su. Saba da Tadmur kusa da San'a ne, ƙasar Yaman ne, wato mutanen Yaman ne, Yamanawa. Saba nan ne Bilkisu ta yi mulki, nan ne iyayenta suka yi mulki, kamar yadda ya zo a cikin suratul Namli. Yace haƙiƙa, Ubangiji ya ce haƙiƙa akwai abun izina a cikin sha'anin mutanen Saba a cikin garurukansu. Mutane ne wanda Allah ya musu ni'ima, wato garinsu babu, ƙasarsu ba maciji, ba sauro, ba kuɗi cizo, ba kunama, ko kwarkwata babu. In ba yana tare da kwarkwata jikinsa, in ya ratsa garin, in ya wuce kwarkwatarsa ta mutu kenan. Iska mai lafiya, komai mai daɗi, babu sata, ba fashi, ba wata wahala a ƙasashen. Allah ya musu wannan ni'ima. Sai ni'imar abinci iri-iri na itatuwa iri-iri. Aka ce da mace za ta ɗauki ɗan ƙaramin kwando ta fita ta yawo ta shiga cikin gonakinsu, ba ta cire ƙwayar itace ko ɗaya ba, kamun ta dawo kwandon ya cika, saboda zubewa da suke tana kaɗan, tana wucewa, tana kaɗawa, suna zubewa ɗin nan, saboda arzikin da Allah ya yi musu. Laqad kana saba'in fi masakinihim aya. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi saba'in gari ne ko mutum ne ko mace ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi Saba Mutum ne balarabe wanda ya haifi ‘ya'ya 10, guda shida dukkan danginsu suna ƙasashen Yaman, guda huɗu duk danginsu suna ƙasashen Sham, shi na ke kiransa Saba, ɗan Yashjuba, ɗan Ya'aruba, ɗan Ƙahaɗan, tsakaninsa da Annabi Nuhu kaka takwas. Alƙad kari fi masakin aya, jannatani an yaminin wa shimal. Menene ayar abin mamakin? Ubangiji ya ce jannatani an yaminin wa shimal, wato gonaki ne dama da hauni, dama da hauni, gonaki ne suna cike da abinci dama da hauni. Jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum. Allah ya ce musu ga wannan abu ku ci daga cikin arzikin Ubangijinku, washkuru lahu, ku yi masa godiya, wato ku yi imani da annabawansa. Allah ya aiki annabawa da yawa a ƙasar Yaman, waɗansu sun ce 12, waɗansu malamai sun ce sun fi haka a yawa. Adawa ne, Samudawa ne, duk can aka yi su. Kulu bi rizqi rabbikum washkuru lahu, ku gode wa Allah. Baldatun tayyibatun, ƙasa ce, wato gari ne mai lafiya, iskarsa mai lafiya, babu maciji, ba kunama, ba cirnaka, babu kwarkwata, duk abin da yake mai muni babu shi a garin. Wa rabbun ghafur, ga kuma Ubangiji yana shirye musu gafara in sun yi laifi. An haɗa musu kowane irin gata dai. An yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, baldatun tayyiba wa rabbun ghafur.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات يكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات يكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. To yaya aka yi daga baya? Fa'aradu, sai suka kauda kai, suka juya, suka ba da baya, suka yi karɓan aikan manzannin Allah. Kamar yadda aka ya zo a cikin suratul Nahli, daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillahi فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب هم Allah ya ce ya buga misali, akwai wani gari, wato gari ne amintacce, Allah ya yi alkawari yaƙi ba zai zo garin ba, yunwa ba za ta zo garin ba. Ya gari ne mai hankali a kwance, babu wani tsoro, ba wani abin da zai faru a garin, ko na yunwa ko na yaƙi. Arziki yana zuwa garin ta ko'ina, ta ko'ina arziki yana zuwa, ya ti ya zuwa ragadan min kulli makanin. Fa kafarat bi an umillah, sai garin suka butulce, suka kafirce wa ni'imomin Allah. Fa zaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya dandana musu wato tufafin yunwa da tufafin tsoro, bima kan libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasnaun, saboda mugun aiki da suke yi. Walaqad ja'ahum rasulun minhum fakazzabuhu. Wannan gari dai Makka ne kenan. Annabi ya zo wanda fiyayyen annabawa ya zo musu, sai suka kafirce wa Allah, sai Allah ya ɗauke wannan abin da ya ba su, sai ya mayar musu da wani daban. To wannan kenan. To su kuma haka mutanen Asaba din haka suka kafirce wa Allah, sai Allah canja musu waɗannan gonaki. Fa aradu, sai suka kauda kai. Wa arsalna alaihim saylal arim, da suka kauda kai, abin da ya fara samun su, sai muka aiko musu babban kwazari, wato ruwa wanda ya zama saylal arim. A saylal arimi wani dam ne wanda aka yi a zamanin Bilkisu. Waɗansu suka ce ita ce ta yi dam ɗin, waɗansu suka ce a wasu sarakunan su ne su Tababi'a. Kowane sarkin Yaman sunansa Tubba, kamar yadda sarkin Habasha ake kiransa Najashi, ake kiran sarkin Misra Fir'auna, ake kiran sarkin Rum Kaisar, ake kiran sarkin Farisa da sunan sarkin Farisa.
To haka su tababi'a ne aka ce suka gina wannan dam ɗin. Suka gina dam ɗin yana tara ruwa mai yawan gaske, a yi masa ƙofa guda uku. Lokacin da ruwa yake da yawa a buɗe ƙofar sama, idan ruwa ya sauka a buɗe ƙofa ta tsakiya, in ruwa ya koma ƙasa a buɗe ƙofar ƙasa, kamun damana ta dawo ruwa ya zo ya sake cika. To da wannan ne suke shayar da waɗannan gonakin, suke shayar da dabbobin nasu ba wahala. Yaya aka yi da suka kauce wa Allah suka bashi baya? Domin Allah ya ce idan mutane sun canja shi ma sai ya canja musu. To sai Allah ya aiko aka karya dam ɗin. A wani boka ya gaya musu cewa dam ɗin nan ɓera ne zai zama sanadin huda dam ɗin, ya zo ya kwazari, ya rufe gari, ya rufe gonaki, ya kore su, su zama abin misali a yadi saba. To daga nan sai ainihin wannan boka da ya san haka ɗin ya yi kusa, sai ya rasa yadda zai yi, kuma mai yawan dukiya ne shi bokan. Sai ya kira ɗansa, ya ce zan baka umarni kada ka ƙi. Ya ce to meye baba? Ya ce zan fito cikin jama'a, zan kira ka in maka faɗa, idan na yi maka faɗa kai ma ka yi mini faɗa, in muka yi zage-zage zan mare ka, kai ma ka mare ni. Ya ce haba baba, ai ba zan iya yin wannan ba. Ya ce ni na baka umarni. To shi kenan sai aka yi haka, ya kira yaron ya zazzage cikin mutane, shi ma yaron ya rama ya zazzage shi, suka tasan ma juna, ya mari yaro, yaro ya mare shi, aka shiga tsakaninsu. Da aka shiga tsakaninsu sai ce a bani wuka in yanka shi. Sai jama'a suka tafi, wane ne, wane, me zai sa ka yanka shi, don yayi maka rashin kunya wannan, ni dai ba zan yadda ba, ɗana ya mare ni in bashi da rai ba zan yadda ba, a bani wuka zan yanka shi. Shikenan sai dangin uwar yaro suka taru suka ce ba wanda ya sai yanka shi, jama'a suka taru ba wanda ya sai yanka shi. Sai ce to ni kuwa ba zan ƙara zama garin nan ba, tun da dai ga abin da ya cin mutuncin da ɗana ya yi mini, ku bar ni in ladabtar da shi in yanka shi kuka hana, ni zan ƙara zan bar garin nan. Shi kenan duk abin da yake nawa a zo a saya, ya ta sayar da gidajensa, ya ta sayar da gonakinsa, duk ya sayar ga baki ɗaya kunshe kuɗi. Da ya gama ɗiban kuɗi ce jama'a kowa ya ta kansa, wani abu ya yi kusa zai zo garin nan, zai halakar da garin nan, ruwa zai zo ya halakar da garin nan, ni dai na tafi. To shine ya je ya zauna a Yasriba, shine ya haifi Ausu da Khazraj, waɗanda suka zama lansaru daga baya. To saboda haka da ruwan ya zo ya cinye wuri, to sai suka yaɗu a duniya, wasu suka koma Sham, wasu suka bi ta Misra, wasu suka shiga har ƙasar Afirka, duk daga cikin su ram shi iran ayadi saba din ne. Jannata ne yaminu shar kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyiba wa rabbun ghafur fa'aradu fa arsalna alaihim sayl al-arim, muka tura musu magudani, babban magudanin nan wanda ya zama kamar tufa ne, ya cinye musu gidaje, ya cinye musu gonaki. Wadallahu jannatayhim jannataini, gonaki suka lalace kamar yadda kajin nan babu itacen da babu, duk abin da kai na itace mai ƴaƴa masu daɗi na arziki ba wanda babu. Amma ruwa ya cinye wurin, ba waɗansu itatuwa yanzu sai itatuwa masu ƙaya marasa abin kirki, sai su magarya kura, sai waɗansu itatuwan banza masu ƙaya su ne kawai suka tsiro a wannan wuri a maimakon itatuwa masu amfani. Jannatai zawata ukulin khamdin, wato itatuwa wanda suke ba sa ciwuwa, masu mummunan abinci kamar magaryar kura, wa asalin da itatuwa marasa abin da za a ci sai dai ƙaya, wa shay'in min sidrin qalilin, sai dan wani abu dan kaɗan kamar magariya irin wanda ake ci na shi ma dan kaɗan ne, amma sauran duka ƙayoyi ne da abin da ba a ci. Wa shay'in min sidrin qalil.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازى إلا الكفور.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازى إلا الكفور. Ina mai shiga dariƙa, za ka shiga dariƙa kai ɗaya ne? To in an shiga dariƙa ba a fita, alkawari ne tsakaninka da Allah, ba a haɗa da Tijaniya kuma da wata dariƙa, ba a zuwa ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin dariƙa. Ziyara kamar bara take, in mutum ya faɗa gidan shi Tijaniya ya futa da yin bara gidajen waliyai. Kulawa da sallah yinta cikin jama'a in an samu jama'ar kirki, girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba a shanta ba, A ƙara tsoron Allah don a samu ayyuka saboda Allah, kuma ƙara soyayyen Shehu Tijjani don a samu madadi. Zaka iya, na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je ka tambaya a koya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Fa aradu fa arsalna ilayhim sayl arim fa baddalnahum jannatayn min jannatayn zawati ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil zalika jazainahum bima kafaru wa hal yujaza illa al-kafur. Abin da yasa aka yi haka, jazainahum mun saka musu ne bima kafaru, saboda kafircin da suka yi da butulcin da suka yi. Kafircewa annabawa kafirci ne, butulcewa ni'imomin Allah butulcewa ne, duk sunansu kafara da larabci. To wannan ce kufru, wannan ce kufranu. In butulci ne sai a ce kufranu, in kafircin yin musulunci ne sai a ce kufru. Wa hal yujaza, irin wannan sakamako akwai wanda ake masa irin wannan sakamako illal kafur, sai mutum wanda ya hada kafirci da butulci ake masa wannan irin sakayya. Ga gari mai lafiya, babu abubuwa masu cutarwa, ga abinci ba sai an wahala ba, amma sai suka butulce wa Allah, suka kafirce masa, sai ya canja musu, ya kawo ruwa ya cinye musu garinsu da gonakinsu, sai ya zama babu abinci, sai ƙayoyi, sai wani abun banza wanda bai da amfani. Haka ake saka wa mai kafirci, mai butulci.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا حوله وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا حوله
التي باركنا فيها.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي قدرنا فيها وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. A wancan zamanin da suke cikin zamanin jin daɗi, wato tsakanin ƙasar Yaman da ƙasar Sham, kullum tsakanin zango da zango ba wahala. Daga wannan babban gari kana hango, in ka fita wannan babban gari kana hango duhun wani babban gari a gabanka, ba sai ka ɗauki guzuri ba, ba sai ka ɗauki ruwa ba. To nan kuma sai suka roƙi Allah suka ce, ai in ana Allah muna so dai ya zama tsakanin gari da gari akwai nisa don mu samu kuɗin sufuri. Amma mutum bai da bukatar ɗaukan guzuri, bai da bukatar ɗaukan ruwa, ai ba za a samu kuɗin sufuri ba. Shikenan nan ma sai Allah ya tada garurukan aka sa tsakanin su daji da daji. Wajalna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha sayr. A lokacin mun daidaita tafiyar su daga wannan zango sai wannan zango, daga wannan zango sai wannan zango. Wa qaddarna fiha sayr siru fiha layali wa ayyama aminin. A wancan lokaci sai muka ce ku yi ta tafiya dare da rana ba tsoro, daga wannan gari sai wannan gari, ba jan fashi, ba barayi, ba ɗaukan guzuri, ba wahala. Ko da daddare za ka yi tafiya ba tsoro, ko da rana za ka yi tafiya ba tsoro. A wancan lokaci kenan. Siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Faqalu, sai suka ce,
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
قالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم وجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبير شكور. وقالوا nan kuma sai suka roƙi Allah suka ce rabbana ba'id baina asfarina, Allah ka nesantar da tsakanin zangonmu da zangonmu a wurin tafiya don mu samu daman samun kuɗin sufuri. Wa zalamu anfusahum, sai suka cuci kansu, suka roƙa wa kansu bala'i. Wajalnahu hadisa, sai muka maida arzikin da muka yi musu da jin daɗin da muka ba su da abubuwa na jin daɗi wanda muka yi musu, duk sai muka maida abun ya wuce, ya zama kayan tarihi, ya zama kayan hira. Har ma lokacin da Amerikawa suka hau kan wata, Larabawa suna musu lalata su mutanen Yaman, wai suka je can kan wata su Nasara, su in America Apollo 11, wai ba su ga kowa ba sai mutumin Yaman da gammo da igiya. Me ya kawo ka ne? Ce na zo neman dako ne. Wai kuma Annabi Adam ya zo rangadi duniya, yayi yawo, yayi yawo, bai gane ko ina ba saboda ci gaban da aka samu. Da ya zo ƙasar Yaman, ce haba, ashe na gane duniyar da na sani ce. Sai ya zama abun hira, Yaman sai ta zama kayan hira akan buga misali. Wajalna muhadis wa mazzaqna, sai muka kekketa su, kullu mumazzaƙin, kowane irin kekketawa, babu abinci, ba mulki, ba dukiya, jama'a sun tarwatse, muka mai da su ahadis, kayan hira. Wa mazzaqna kullu mumazzaq. Inna fi zalika, a cikin wannan kissoshi da muka yi, kissar Annabi Dawud da kissar Annabi Suleiman da kissar mutanen Saba ɗin nan, la ayatin, ya isa abubuwan mamaki, li kulli sabbirin, a wurin dukkan mutumin da yake mai yawan haƙuri, shakurin, mai yawan godiya. Shi mumini kullum tsakanin sabru da shukru yake. Idan ya ji daɗi ya gode wa Allah, Allah ya ƙara, la in shakartum la azidannakum. In ya sha wahala, to yayi haƙuri, sai Allah ya tura masa lada ba iyaka. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Waɗannan wanda aka hore musu komai da komai suka gode wa Allah, to waɗannan suna daga cikin masu gode wa Allah, da Dawud da ɗansa Suleiman. Waɗannan kuma da aka ba su ni'imomi suka kafirce wa ni'imomin Allah, Allah ya sanya musu wannan bala'i, to inda da mumini a cikinsu, shi kuma sai ya yi haƙuri a bashi lada mai yawa. Saboda haka dole ne in Allah ya maka ni'ima ka gode wa Allah. Mu dai alhamdulillah, Allah ya mana ni'imomi ko mun gode masa, mun gode wa Allah.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. Waɗannan masu irin kafirci da wannan irin butulci, haƙiƙa zaton da Iblisa yake yi, zaton da Iblisa ya yi da farko cewa, fa ma aghwaytani la'aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Wannan zaton ya tabbata akan waɗannan, tunda ba su zama cikin masu godiyan Allah ba. Dama Iblis zai ce zai ɓadda ƴaƴan Adam, tunda Allah ya tsine masa saboda Annabi Adam, shi ko ya dinga bin ƴaƴan Adam kenan, ya dinga bin su sai sun zama masu kafirci, masu butulci, wanda ba sa gode wa Allah. Fa ma aghwaytani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim la ughwiyannahum ajma'in, aw wani wuri illa ibadaka minhumul mukhlasin. Zaton da Iblis yayi na ɓadda ƴaƴan Adam da hana su bauta wa Allah, da hana su gode wa Allah sai kaɗan, to ya tabbata akan waɗannan kafirai, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Iblis ya ce sai dai bayinka waɗanda suke tsarkakakku, wanda bani da iko a kansu, domin Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun. Bayina tsarkakakku, manyan bayina, wato annabawa da siddiƙai, baka da hannu akan waɗannan bayinawa, sai dai waɗanda suka bi ka, wanda suka bi ka ko zan kai ku wuta da kai da su duka. To waɗannan mutane, zaton da Iblis yayi ya kama su. Da ya ce, ya kuma taɓa ce ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Iblis ya ce wai ya fi Annabi Adam daraja, Allah ya yi shi da wuta, Allah ya yi Annabi Adam kuma da ruwa, wato da taɓo, saboda haka ya fi shi. To wannan zaton da ya yi ya kama da nan kafirai, domin shi Iblis ya kafirce wa Allah. Ta ina ya kafirce wa Allah? Wani hanya ya ɗauka na tauhidi mai tsanani, ta nan ya kafirta. Da aka ce usjudu li Adam, sai ya ƙi, ya ce shi ba zai wa wani Allah sujada ba. Kaga wannan kalima ce ta tauhidi, amma tauhidin ya zarce inda ake neman sa. Wato dukkan mutanen da suke kallafa mutane wai in tauhidi na dole dole wanda baya cikin musulunci, to hanyar Iblis din suka ɗauka cewa ni ba zan yi wa wani sujjada ba sai kai, da ka umurce ni maka sujjada akan wuta zan yi maka, ko akan kaya zan yi maka, amma ba zan yi wa wani ka sujjada ba.
Kaga nan tauhidi ya ɗauka, ya tsananta, ya wuce inda aka tsaye da shi, tunda yanzu Allah ne ke bashi umurni. Allah da ya hana aiwa wani sujjada yanzu shine ya ba da umurni, kuma sai ya ƙi. To su kuma waɗannan kafirai suka haɗa wa Allah kayan tsafi, ta nan suka ɓata. Kaga kenan Iblis zatonsa da yake cewa ya fi su ɗin, su kam dai ya fi su, ya ɓata ya zama kafiri, amma ta hanyar tsananin tauhidi ne ya ƙetare inda aka tsaye da shi, ya saba wa Allah. Su ko wannan ta hanyar tsafi suka shirku, suka saba wa Allah. Fattaba'uhu, sai suka bi shi, illa fariqan minal mu'minin, sai dai yankin jama'a daga cikin muminai wanda Allah dama ya ce ba ya da iko ya ɓadda su. Shi Iblis ɗin da kansa da ya gansu ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai manyan bayinka wannan ba ni da hannu a kansu.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. Wane Iblis, wa ma kana lahu min sultanin, bai da wata hujja akan waɗannan bayina waɗanda suke zaɓaɓɓun bayina, annabawa da siddiƙai. Annabawa ma'asumai ne, ko kusa bai da komi a wajensu, za su gan shi dai za su yi ta magana da shi, amma ya san ko kusa. To amma siddiƙai ba ma'asumai ba ne, su mahfuzai ne, Allah ya kiyaye su. To abi inda Iblis yake shan wahala wajen muminai, ya tura su yi saƙon Allah sai ya ga kamar ya samu, nan da su ci astaghfirullah astaghfirullah, sai ya rushe zunubin da suka ɗiba din, ya dawo kuma ya sake gini. Ya tura su yi saƙon Allah su ce astaghfirullah, ya sake, ya ce suna wahal da shi su muminai, suna wahal da shi. Sai dai ƴan uwansa da ya ce a lokacin da Ubangiji yake ba da labari cewa innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun wa ikhwanuhum yumiddunahum fil ghayyi thumma la yuksirun. Waɗanda suke da tsoron Allah, idan shaytan ya zaga ya zo aiki ya taɓa su, tazakkaru, nan da nan sai su tuna Allah, idza hum mubsirun, nan da sai su yi basira su ga shaytan ne fa yake sai da su, astaghfirullah astaghfirullah, su yi zikirin Allah, shaytan ya gudu. Aw ikhwanuhum yumiddunahum fil ghayyi, amma ƴan uwansu shaydanu wanda ba su san tsoron Allah ba, a nan da nan shaidan yake tura su cikin bata, ba tsoro ba komai, yana tura cikin bata kullum. Saboda haka mutane su riƙe istighfari, a riƙe salatin annabi, a riƙe la ilaha in ana neman maganin shaidan. A riƙe astaghfirullah, ko kana da alwala ko babu alwala, ko kana zaune ko kana tsaye ko kana kwance, ko a samu bakinka da la ilaha illallah ko salatin annabi ko qul huwallahu ko subhanallah walhamdulillah, kad dai bakinka ya rasa kama sunan Allah matukan kana mumini. In ka sake zai shiga zuciyarka kuma zai ɓadda kai. Amma in kana kama sunan Allah, to in ka gafara kamance ya dawo, in ka tuna ya koma ya gudu. Saboda haka kar a sake. Amma in an bar zuciya hakan nan shikenan sai ya samu wurin zama da shi da mutanensa shedanu, su ta turo maka wasu wasu iri iri, suna bata maka imaninka da tunaninka. Shedan kenan ba shi da kyau. Wa ma kana lahu alayhim min sultanin, shi Iblis ba shi da hujja akan bayina wanda na kiyaye su, illa lina'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa fi minha fi shak. Nayi wannan jarraba ne don nuna mutane su sani mimman yu'minu bil akhirati, wane ne zai yarda da maganan annabawa da maganan magadan annaba malamai yayi imani. Mimman yu'minu bil akhirati, wanda imani da Allah da ranar lahira, da wanda kuma zai tabbata a cikin shakkan lahira har yana cewa hal nadullukum ala rajulin yunabbiukum idza muzzitum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. To su waɗannan ba su san ma za a yi lahira ba, suna shakka za a yi lahira ɗin nan. Suna cewa ba a tashin kiyama, ba wata tashin kiyama da za a yi. To saboda mu bayyana wannan, mu nuna mutanen Allah masu bin gaskiya da mutanen shaidan masu shakkan tashin kiyama, saboda haka ne muke yin wannan jarraba. Wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz, Ubangijinka ya Rasulullahi hafizun, mai kiyayewa ne ala kulli shay'in, yana sane da komi, yana kiyaye da komi, subhanahu wa ta'ala.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. قل يا رسول الله كغيا وكافران دنيا، كافران يمن سورانا suke bautawa da taurari, kamar yadda muka ji a cikin suratul Namli, inni wajadtu imra'atan tamliku wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim azim wajadtuha wa qauma yasjuduna lish-shamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili hum la yahtadun. Ba sa wato su rana suke bautawa kafiran Yaman, su ko Makka dodanni suke bautawa a ƙasa, waɗansu kuma Larabawan a taurari suke bautawa da mala'iku. To shine Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nau'o'in masu bautawa kayan masu bauta.
لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض.
Ka gaya musu rana bata mallaki komai ba a sama, bata mallaki komai ba a ƙasa, taurari ba su mallaki komai ba a sama, ba su mallaki komai ba a ƙasa, mala'iku ba su mallaki komai ba a sama, ba su mallaki komai ba a ƙasa. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an yazana Allahu liman yasha'u wa yardi. Ba wani wanda ya mallaki wani abu sama da ƙasa, ba wani dodon da yake mallakan wani abu, ko mala'ika ko rana ko tauraro ko mala'ika, bai mallaki komai ba a sama. Haka kuma dodanni da suke ƙasa ba su mallaki komai ba a ƙasa, gabaki ɗaya ba wanda yake da mulki sai Allah shi kaɗai. Ulul ladina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wala wa ma lahum fiha min shirkin. Ba su da wani tarayya a sama ko a ƙasa, a cikin su duka guda biyu, sama da ƙasan duka ba Allah bai da abokin tarayya a cikin su sama da ƙasa. Wa ma lahum fiha min shirk wa ma lahu minhum min zahir. Kuma a cikin su dodannin da na saman da na ƙasar duka ba wani wanda Allah yake kiransa ka zo ka taimaka mini mu yi kaza, babu. Allah shi kadai yake yin komai ɗinsa. Yana faɗa a cikin Suratul Kahfi, shi wane ne a cikin dodanni ya halarce ni lokacin da nake halittar sama da ƙasa, wa ya halarce ni? Ko sannu ma yayi mini balle ya taimaka mini. A cikin dodanni wa ya halarce ni lokacin da na halicci sammai da ƙasai, ko ya yi mini sannu ma balle ya taimaka mini, balle ko mu samu tarayya ni da su. Ba shi da abokin tarayya subhanahu wataala, wahdahu la sharika lahu. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wa ma lahum fihi min shirkin. Ba su da wani abu, wata tarayya tsakaninsu da Allah a sama da ƙasa. Wa ma lahu minhum min zahir, babu wani mai taimakawa Allah a cikin su. Allah shi ke riƙe da komai, ya sa annabawa su isar da aikansa zuwa bayinsa. Yana ce Allah yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah ya zaɓi manzanni a cikin mala'iku, Allah ya zaɓi manzanni a cikin mutane, suna isar da aika, iyakansu isar da aika, ba su da wani tasiri. Kuma Allah ya turo shaiɗanu don su ɓadda mutane, amma ba su da wani iko cikin ɓadda mutane. Ubangiji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, yana cewa bu'istu da'iyan wa laysa li min al-hidayati shay wa bu'isa ash-shaytanu ghawiyan wa laysa lahu min ghawayati shay. Ni Allah ya turo ni in zo in shiryar da bayinsa gaba ɗaya, amma ba ni da hannu cikin shiryarwar. Allah ya turo shaidan don ya zo ya ɓadda bayi wanda aka rubuta musu ɓata, amma shaidan bai da wani iko cikin ɓatarwar. Komi yana hannun Allah ne, jalala da jamala sifofinsa ne ya zama kamala. Wato wannan shine magana na bisadul mashi'ati. Amma bisadul hikimati, a yi ta kiran kafirai ana musu kurari, kun kafirce wa Allah, kun ƙaryata annabawa, kun kashe waɗansu, kun ƙaryata waɗansu, zan muku azaba sakamakon mugun aikin da kuka yi. Ku kuma wanda kuka yarda kuka yi imani, kuka yi kyakkyawan aiki, Zan muku sakamakon aljanna a sakamakon imaninku da kyakkyawan aikinku. Wannan bisadul hikimati ne, wato shari'a. Saboda Allah baya so ran lahira ya ɗauki waɗansu bayinsa ya ce a kai su wuta, su tambaye shi, Allah, me muka yi maka za ka kai mu wuta? Ga waɗannan za ka kai su aljanna, sai ce kafircewa kuka yi, waɗannan ko imani suka yi, shikenan. Amma ko duk ikonsa ne gaba ɗaya, ba wanda yake da ikon wani abu sai shi. Amma ba a tambayansa, sarki baya so a yi masa wannan rashin kunya gabansa. Ranka ya daɗe, me na yi aka yi mini kaza? Ba zai ce a na zalunce ka ba, a sai ce kai ne kai kaza, kai kaza, kai kaza, kuma na gaya maka duk wanda ya kaza ya kaza zai gamu da fushin gwamnati, to saboda haka ne na yi maka kaza. Kaga shikenan, wannan sun yi kyakkyawan aiki, sun yarda, sun yi imani, na sa su aljanna. Wannan ku kuma na yi muku wa'azi, na ce in ba ku yarda ba zai muku azaba duniya da lahira, ku ce ayi azaban ma, azaban ta zo mana, yau sai za ta zo, azaban ta zo mana, to gashi ta zo, ku ku jawo wa kanku. Saboda kar ce rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Kar su ce wa Allah, don me baka aiko manzanni sun gaya mana irin wannan rana tana zuwa ba, mu yi tanadi, mu yi imani, mu yi kyakkyawan aiki? To in sun faɗi aka ce ai an aiko manzannin, an aiko sun yi muku wa'azi, ba abin da ba su faɗa ba, har ma ku da kanku kuna cewa law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ai manzanni sun zo sun mana gargaɗi, sun mana gargaɗi, ina ba mu da hankali, ba ma ji, ba mu da hankali. Mai ji mai hankali ya ɗauko hanyar da za ta kawo cikin wutan nan. Domin mala'iku in sun je sun shigar da su wuta, Allah ya kiyaye. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha futiyat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqal qawlu lil kafirin. Wai in mala'iku sun koro su za su kai su cikin wuta, in sun ga yadda wuta take zabarbaka kuma dole ne za su shiga, sai mala'iku su tambaye su, me ya kawo ku nan wurin nan? Allah bai turo manzanni sun gaya muku wannan muguwar hanya kuka ɗauko ba? Hanya aljanna a buɗe take, ba a taɓa rufewa ba. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, babban titi ne kawai sai kai tabi. Amma wuta an kukkulle hanyoyinta, baka da dama ka bi hanyar wuta, sai dai ka ƙetare, sai dai ka ƙetare iyaka, sai ka haura haurawa. Tilka hududullahi fala ta'taduha, sai ka haura haurawa, ka haura wancan, ka haura ƙaramin sabo, ka haura babban sabo, ka haura ridda, ka haura kafirci, ka fada cikin wuta, a'udhu billahi. Amma da aljanna ne ba wani control a hanya, hanya ce guda ɗaya tak, sai dai shedan ne yake tsare mutane, ba nan ake bi ba nan ake bi, ba nan ake bi ba nan ake bi. To saboda haka sai su ce musu, me ya kawo ku nan? Me ya kawo ku nan? Ba aiko manzali sun gaya muku barci na ba mu da hankali. Law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'iri. Ai da muna jin wa'azi, muna da hankalin fahimta, da ba mu zo wannan wuri ba. Ce shikenan, Allah ya kiyaye mu. Daga duniya mutane za su yi shiri, ai shiri jama'a, ai shiri, ai shiri, a bi Allah, a kadaita shi, a aikata abubuwan da ya ba da umurni, in an yi laifi a tuba, Allah zai gafara. Allah yana shirye zai mutane gafara. Mutanen bani Isra'ila ma balle mu masu gata, mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani ba Isra'ile zamanin Annabi Musa, mai mugun sabo ne, shekara 100 yana sabon Allah. Da ya mutu sai aka ja aka jefar a juji. Sai Allah ya ga Annabi Musa, ga bawa na can a juji, ka ɗauko shi, ka kira malamai, ka kira jama'a, a yi masa wanka, a yi masa, a sa shi a likafani, a yi masa sallah, a binne shi makabirin musulmi. Sai Musa ce, ya Ubangiji, wane ne fa mai sabon kan nan wanda ka sani? Yanzu in na faɗi haka ya bani Isra'ila za su ce? Da ya ga bani Isra'ila suka ce, to yanzu dai ba ma tuhumanka, amma ka tambayi Allah yaya aka yi haka. Annabi Musa ce, bani Isra'ila sun ce in tambaye ka Allah yaya aka yi haka. Ce, i gaskiya ne, yadda kuka san yana sabona, na fi ku sanin yana sabona, amma yana duk lokacin da ya buɗe Taura, in ya ga sunan Annabi Muhammadu sai yakan sa fiskansa akan sunan, yana sumbanta fiskar Annabi Muhammadu, saboda wannan ne masa gafara. Kaji fa Annabi Muhammadu, bani Isra'ila ma kenan balle mu. Ku dinga istighfari, ku dinga salatin Annabi, ku dinga la ilaha illallah. Duk wanda zai sa gaba tsakaninku da Annabi Muhammadu ko tsakaninku da masoya Annabi Muhammadu, kar ku yadda, mutumin shedan ne. Istawa zalimu shaytanu fa ansa zikra Allah ulaka hizbu shaytani. Duk wanda zai, Allah ya ce duk wanda zai raba musulmi da zikirin Allah, To kar ka yadda ka ji maganarsa, hizbu shaytani ne, yana cikin jam'iyyar shaytan ne, yana nema masa jama'a. Istawaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallahi ulaika hizbu shaytani ala inna hizba shaytani humul khasirun. To kana ganin jam'iyyar Allah ta zikirin Allah, ka faɗa jam'iyyar shaytan ta kafirta musulmi da zagin bayin Allah da zagin zikirin Allah da hankalinka, kana musulmi?
ولا تنفع الشفاعة إلا ولا تنفع الشفاعة
indahu illa liman azina lah.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Allah ya ce a gaya wa kowa da kowa ya sani wata ceto ba za ta yi wani amfani ba sai wanda Allah ya yi masa izini ya yi ceto. Allah zai ba dodo izini ya yi ceto? A'a. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Ba mai samun ceto sai wanda ya zo da alkawari daga Allah. Menene alkawarin? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dodo yana lakana mutane wannan kalima? A to ashe ba zai samu ceto ba kenan. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Wala yashfa'una illa liman irtada. Ba wanda zai samu ceto sai wanda Allah ya yarda da shi, ya yarda masa. Za a samu ceto, amma sai ta fiska Allah ya yarda a yi ceto, ya yarda su wani su yi ceto. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne farkon mai ceto, sannan sauran annabawa, sannan sauran waliyai, sannan mala'iku, sannan surorin Alqur'ani da Alqur'anin da kansa, sannan muminai su ma za su samu ceto. Wani mutum ya gaya wa Shehu Dan Fodiyo radiyallahu, muna tallafi, muna tallafi, ko muna taulahi, muna taulahi, muna taulahi, ma'ana wai ga mu gare ka, ka cece mu a lahira, shine ma'ana muna taulahi. Sai ce abin da kake zaton Allah ya tabbatar mana da shi da ni da kai duka, domin Allah ya ce yawma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsarun illa man rahimallah. Ranar lahira masoyi ba zai amfani masoyinsa da komi ba illa man rahimallah, sai dai waɗanda Allah ya musu rahama. Waɗanda Allah ya musu rahama kuma Allah ya faɗe su. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Ashe mu'minai za su yi ceto kenan yanda ya zo a cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'an da Usmanu zai ceta yawansu ya kai gashin tumakin Banu Kalbi, mutum ɗaya kenan. Saboda haka akwai ceto, amma sai Allah ya yi wa annabi izini, sannan ya yi wa sauran annabawa izini, sannan ya yi wa masu ceto duka izini. Amma ai ka san ba zai ba dai dodo ceto ba, ba zai masa izini ya yi ceto, ko dodon sama kamar rana, ko dodon ƙasa kamar sauran dodanni. Fa yawma izin wala yanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la, sai wanda Allah ya masa izini ne zai yi ceto din. Sai kuma wanda aka ce a ceta shine wanda yake da la ilaha illallah. Wanda babu la ilaha illallah ko kalma ɗaya tare da shi, to wannan ba zai samu ceto ba ko har abada. Amma in komi ya ƙare sauran kalima guda ɗaya ta la ilaha illallah, to zai samu shiga aljanna. Kamar yadda hadisi yake nunawa, za a fito da kayan takaddun mutum iyakan ganinka, takaddu ne duk an rubuta laifuka a jiki. Sai Allah tambaye shi, to me zaka ce ga laifuka? Ce to Allah me san ce ba, ni na aikata, na riga na san na aikata, kai ma ka sani ga sunan. To sai yaya? Ce to yanzu ka sai abin da kace, me zan ce banda halaka dai ta zo? Yace ina da wata ajiya, kana da wata ajiya a wurina. Sai Allah ya fito da wata ƴar karamar takarda tana rubuce da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai Allah sai ya ce ga ajiyarka. Ce ya Allah, takarda karaman nan me ta iya da wa'annan takardu iyakan gani?
Daga shi kenan sai ta kalli la ilaha illallah ta yi rinjaye a shigar da shi aljanna. Ku riƙe la ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah. Illa liman hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har lokacin da aka tsoratar da zuciyoyinsu suka ga firgita, qalu maza qala rabbukum qalu alhaq. Nan akwai fassarori da dama. Fassara ta farko, lokacin da Ubangiji zai turo wahayi daga inda zai turo wahayi, in Jibrilu ya ji wahayi sai ya tsorata, mala'iku su ji wahayi su tsorata, hankalinsu in ya dawo sai Jibrilu ya ɗauko zuwa daga Sidratul Muntaha, ya ɗauko yana bi sama, kowace sama ya sauka sama ya ce Ubangijinku, mene mala'iku suna tambayarsa, ma za qala rabbukum, menene Allah ya faɗa ne, me Allah ya faɗa ne? Jibril ce alhaq. Me Allah ya faɗa ne? Jibril ce alhaq. Me Allah ya faɗa ne? Alhaq. Har ya kawo aikan wajen annabin da aka aiko shi wajen wannan aika. Me Allah ya faɗa ne? Alhaq, gaskiya. Me Allah ya faɗa? Alhaq, gaskiya. Wannan kenan. Fassara ta biyu, kowane mutum in yayi kusan mutuwa, ciwon ajali in ya kama shi yayi ƙarfi kusa da fitan ransa, yawanci akan dawo da hankalinsa sosai, yana magana, a'a kai yau kan an samu sauƙi, kai yau an samu sauƙi, jiya ai na za a samu irin wannan jiya. To a lokacin ne zai ta maganganu masu kyau masu kyau da wasiya da zikiri da komai, kan sai ya mutu. To shikenan ya koma asalin abin da aka shirya masa kenan a Ummul Kitabi. In kafuri ne kuwa hankalinsa ya dawo, zai iya samu ya gurnani, da ko yana nan kaman a some, ya ta gurnani yana duka yana abun nan, kaman sauƙi ya samu yana motsi, da ko baya samu ya motsin ma. To wannan kuma sai ya cika a cikin kafircinsa, Allah ya kiyaye. A qalu alhaq, sai mala'iku ce abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, Allah abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, huwa shi Allah shine al-aliyu maɗaukaki, al-kabiru mai girma.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا وإياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. Ka tambaye su, kul ka ce musu, man yarzuqukum minas samawati wal ard, wa yake ba ku abinci ne ta sama, dodannin sama, rana take ba ku abinci, wata yake ba ku abinci, taurari suke ba ku abinci ta sama, mala'iku suke ba ku abinci ta sama, wa yake ba ku abinci ta ƙasa ne? Dodanni suke ba ku abinci, kattin mutane wanda kuke bin su kun bar sallah kun bar ibadan Allah kuna bautan katti, ko dodanni irin na arna su suke ba ku abinci? Wa yake ba ku abinci ta sama da ta ƙasa ne? Dole su ce Allah ne yake sako mana ruwa ta sama, ya kawo mana abinci, ya tsirar mana abinci ta ƙasa, ya ba mu abinci, ya ba mu iskar da muke shaƙa, ya ba mu ruwan da muke sha, ya ba dabbobin mu abinci, mu samu nono, mu samu nama, mu samu abinci, mu samu ƙwayoyi da ganyaye. Allah ne yake yin wannan, ba dodon sama ba dodon ƙasa, Allah shi kadai. Kul man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah. Kamun su amsa ma dole ba su da wata amsa sai wannan, domin kullum in ka tambaye su sai yaquluna lillah, kullum ka tambaye su kan ce Allah, sukan ce Allah. To kamun su faɗa yau kan ka ce musu Allah, qulillah, tunda kun tabbata babu dodon da yake ba da abinci ta sama, babu dodon da yake ba da abinci ta ƙasa, Allah ne yake ba da abinci sama da ƙasa, ko haka ne? To lalle kenan ba yadda za a yi mu da ku ɗayan mu bai ɓata ba. Mu dama mun ce Allah ne, ku kun ce dodanni kuke bautawa, an tambaye ku wa yake kawo waɗannan abubuwa, kun komo irin namun kun ce Allah. To wa inna mu dai wa iyyakum da mu da ku la ala hudan, akwai waɗanda suke kan shiriya, aw fi dalalin mubin, akwai kuma wanda suke cikin bata. Malamai suna kiran wannan abu laffun wa nashrun murattab, wato wa inna mu annabi da jama'a su kenan, wa iyyakum kafirai da jama'a su kenan, la ala hudan muna kan shiriya, aw fi dalalin mubin ko cikin bata. Wai da mu da ku lalle waɗansu na kan shiriya, waɗansu na kan bata. Da wanne aka fara? Mu ko shiriya kuma aka fara biyowa ko? Wa iyyakum da ƙarshe, dalalin kuma da ƙarshe ko? Kenan Da mu da ku dai waɗansu suna cikin shiriya, waɗansu suna cikin ɓata. Da mu da ku waɗansu suna kan shiriya, waɗansu kuma suna kan ɓata. To na ƙarshen dai su ne cikin ɓata, wanda suke sun ce Allah ne mai yin komai amma ba sa bauta masa ya dodanni, su ne cikin ɓata.
Sai kuma Hajiya Alhajiya matan Alhaji Soda, ita ma ta aiko da naira 120, tana fata shawara ya mata addu'a da ya Sai tambaya cewa shin ya yiwu aka maka lahu mutum ya bi sallan ashan daga nan a cikin satellite, ya bi Saudiya sallan ashan?
rasu. Eh, wato yana iya bi in ya tabbata ba hoto ba ne, in ya tabbata yanzu ne suke sallar ba hoto ba ne, amma abin da ya fi sallar isha'i kam ya yi tasa, sallar isha'i ta farilla ya yi tasa don ya huta cikin da shakka. To amma ya bi su da set layi in ya tabbata ba hoto ba ne yanzu suke sallar.
Zuwa ga shugabanmu Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi, muna fata Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon rai, ka ja mu akan wannan kyakkyawan hanya siratal mustaqim. Bayan gaisuwa da fatan alheri, a shehu muna roƙonka ka ƙara mana bayani, Allah ya ƙara maka lafiya, muna so ka mana bayani akan haka. Mu ɗaliban jami'ar Bayero ta Kano muke buƙatar shehu ya yi mana ƙarin bayani akan wannan wa'azi da waɗansu malamai sukan zo university suna yi mana kamar haka. Suna cewa mutum zai iya goge bakinsa da makilin da rana ba komai in bai haɗiye ruwan ba. Yaya wurin tambaya take?
Wato tun da makilin yana da wani zaƙi-zaƙi irin na sabulun na sukari, to rashin yinsa ya fi a goge bakin da aswaki shi ya fi. Idan mutum ba zai haɗiye ba ma, to rashin yinsa ɗin da shi ya fi, domin wannan zaƙin da yake cikin bakin mutum mai yiwuwa ne kome kiyayewansa wani abu dan zai haɗu da yau ya wuce, saboda haka kiyayewa ya fi.
Kuma sun ce mana
Ba za a ce mutum ya yi ya goge bakin da makilin azuminsa ya karye ba, domin kurkuren baki ne, to wannan sabulun da aka sa a baki.
Kuma sun ce ma mutum zai iya wasa da matarsa har ma ya sumbace ta ba tare da azuminsa ya lalace ba. Gaskiyan wannan?
Inda daddare ne zai yi.
A yana gallo.
Domin da aka yi wannan magana Aisha ta ce ayyukum yamliku irbahu misla rasulillah.
Babu, babu.
A cikin ku akwai wanda yake iya kiyaye zuciyarsa kamar yadda annabi yake? Annabi yayi. Aisha ta ce ku dukan ku kamar annabi kuke?
Gaskiya ne, babu. Kuma sun ce idan an zo tahiya ga yadda za a yi.
Kar ka canja tahiyar kamalan.
To shikenan, alhamdulillah, alhamdulillah.
Tahiya mu ba mu rena Imam Malik ba, har yanzu karatu mu bai kai nasa ba balle mu rena shi. Malaman mu suna kan mazhabar Malikiya, ba su rena shi ba. Mu kuma muna kan wannan mazhaba. Duk wani wanda ya kawo wani abu wanda baya cikin mazhabarka, in kana so ka ɗauka, amma ka tambaye shi ya sunansa. In sunansa Zakari, to ka zama mazhaba Zakariya. Eh, Ka tambaye kenan ka canja mazhaba, ka kuma in mazhabar masu wani maganganun nan duka mazhaba suke so su yi su rushe mazhaban Ahlus Sunna.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Rike mazahibu Ahlus Sunna, Allah ya kiyaye.
Amin, haka ne.
Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye musulmin Najeriya da musulmin duniya gabaki ɗaya. Duk ƙarfin da yake ba musulunci barazana, Allah ya karya ƙarfin. Duk ƙarfin da yake ba musulunci barazana, Allah ya karya ƙarfin. Allah ya karfa musulunci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ji kanmu, jin iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka wa shehunan mu da alheri. Allah ya biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a wurin mu, Allah ya biya bukatunsu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu alherin duniya da na lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, wanda muka sani da wanda mu sani ba, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Fatiha da salatul
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.